Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin. Naam, tukiwa tupo katika mwezi
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد طه الأمين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ثم الرضا والرضوان على أصحابه الميامين ومن والاهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. وبعد, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Salamun alaikum wa rahmatullah, daga nan birnin Najaf a sabon darasinmu mai taken tauhidi a Nahjul Balaga. Mun tsaya mun yi tunani ne game da buƙatuwa izuwa ga tauhidi a mahangar Nahjul Balaga da Ahlul Bait alaihimussalam. Kamar yadda aka sani, tauhidi kowace madrasa daga cikin madarasosin addinin Musulunci da yadda suke kallonsa da yadda suke fassara shi. Shi ya sa ma akwai littafi shahararre na Ibnu Abdul Wahhab wanda suke ce masa Sharhu Kitabit Tauhid. To, sannan kuma akwai rubuce-rubuce da aka yi, yanda aka zaƙulo waɗansu ayoyi game da mahangar Alƙur'ani akan tauhidin Allah. Sannan kuma akwai muhadarori daban-daban da manyan malamai na Musulunci suke yi a mahangarsu, yanda suke ganin ya tauhidi yake. To, duba da haka mu ma sai muka ga tun da dama mun ce littafin Nahjul Balaga littafi ne mai martaba ta biyu bayan Alƙur'ani mai girma a wajen ƙololuwa na ma'ana da ƙololuwa na kyawun lafazi da zurfi na balaga da kuma maudu'o'i mabambanta. A cikin Nahjul Balaga za ka samu maudu'i akan ilimin zamantakewa, za ka samu maudu'i akan ilimin siyasa, za ka samu maudu'i akan ilimin tattalin arziki, za ka samu maudu'i akan ilimin harkar noma, za ka samu maudu'i akan abin da ya shafi engineering, alhandasa, za ka samu maudu'i akan abin da ya shafi halayyar ɗan adam, ilmun nafs. Za ka samu maudu'i, maudu'i la tu'addu wa la tuhsa. To yanzu muna so ne mu darasci ya tauhidi yake a Nahjul Balaga. Duba da cewan tauhidi yana da muhimmanci a addinin Musulunci, tauhidi yana matsayin ginshiƙi a addinin Musulunci kamar yadda shi mai Nahjul Balaga ɗin ya faɗa. Sannan kuma duba da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratu Shura, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimuddin, an aqimuddina wala tatafarraqu." Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta muku daga wannan addini irin abin da ya yi wasici wa Annabi Nuhu ya yi, da kuma irin abin da ya yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulallah. Sannan kuma wannan addinin da kuke shine exactly irin abin da wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Muka yi wasici da yinsa game da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa. Menene duka wannan abubuwan da addinin Musulunci ya ƙunsa, shari'arsa da abin da Allah Ta'ala wasici wa Annabi Nuhu, da abin da sannan ya zo ya yi wasici da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa, sannan kuma irin shi ne wahayi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Menene shi ya ƙunsa a kai? Shine an aqimuddin, a tsayar da addini, bi ma'ana an taj'aluddina qa'iman, ku mayar da addini ya zama tsayayye, wala tatafarraqu fihi, kada ku rarraba game da al'amarin addini. Sai malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da addini shine tsayar da shi yana nufin kula da al'amura guda uku wanda addini ya ƙunsa. Abubuwa guda ukun kwa da addini ya ƙunsa shine aƙida, sannan fiƙihu, sannan kyawawan ɗabi'u.
Dukkansu in ka haɗa su, aƙida shine sai mu ce usuluddin. Usuluddin, akwai usuluddin, akwai usulul mazhab al'am. Usuluddin shine ba da amsa da tambaya game da cewan daga ina nake, ina zan koma, kuma menene tsarina a nan duniya. Shine usulul mazhab al'am. Daga ina nake shine yake ba da amsan wane ne ya halicce ni, kaga tauhidi kenan. Wane tsari zan bi, kaga annabci kenan. Ina zan koma, kaga kenan tashin alkiyama. Saboda haka wannan shine ake ce masa usulul mazhab al'am, shine wato kaɗaita Allah maɗaukakin sarki, tauhidi kenan. Na biyu kuma annabci, na uku kuma tashin alkiyama. To sai mabiya mazhabar Ahlul Bait suka ƙara guda biyu, suka sa masa sunan usulul mazhab al'am, shine adalcin Allah, ɗaya a jikin tauhidi yake, ɗayan kuma imamanci na imamansu guda 12, ɗayan kenan a jikin annabci yake. Haka ne? Sai kuma manzuma ta biyu daga cikin manzuma na addini bayan aƙida shine abin da ake ce masa wato fiƙihu. Fiƙihun nan shine kamar ka ce furu'uddin, ya za ka bauta wa Allah maɗaukakin sarki. Suna nan furu'uddin, kowa ya san su yanda suke, kamar akwai humusi, akwai zakka, akwai aikin hajji, akwai sallah, akwai, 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 akwai da sauransu. Sannan manzuma ta uku kuma shine al-akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Ya za ka kyautata mu'amala da mutane, ya za ka kasance mai gaskiya, ya za ka kasance mai riƙon amana, ya za ka nisanci ƙarya, ya za ka nisanci ha'inci, da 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 sauransu. So a nan wajen idan muka tsaya muka duba, za mu ga abin da yake a farko na daga wannan manzumomi guda ukun da muka ce aƙida da fiƙihu da kuma kyawawan ɗabi'u, abin da yake na farko a cikin aƙida shine tauhidi, bincike akan samuwar Allah madaukakin sarki, kaɗaita Allah. Ta ina muka fahimci haka? Duba da faɗin Imamu Ali alaihi salam a cikin Nahjul Balaga, inda yake cewa awwaluddini ma'rifatuhu, awwaluddini ma'rifatuhu, wa kamalu ma'rifatihi at-tasdiqu bihi, wa kamalu tasdiq bihi tauhiduhu, wa kamalu tauhidihi al-ikhlas lahu, wa kamalu al-ikhlas lahu nafyu sifati an. Abin da yake cewa shine farkon addini shine sanin Allah. Kaga shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din. Sai Imam Ali yake cewa to awwaluddin ma'rifatuhu, farkon addini shine sanin shi Allah maɗaukakin sarki. Wa kamalu ma'rifatihi at-tasdiqu bihi, cikakken sanin Allah shine ba da gaskiya da shi da kuma imani da shi. Shi kuma kamalu tasdiqi bihi tauhiduhu, cikakken ba da gaskiya da shi shine kaɗaita shi. Wa kamalu tauhidihi al-ikhlas lahu, cikakken kaɗaita shi kuma shine wato yi masa ikhlasi. Wa kamalul ikhlasi lahu, cikakken yi masa ikhlasi kuma shine nafi sifati anhu, kore siffofi daga barinsa. Za mu zo mu yi magana akan me ake nufi da kore siffofi daga barinsa. Ba ana nufin kar a bawa Allah madaukakin sarki wata siffa ba ne daga cikin siffofi, bayanin zai zo a gaba. Amma dai a takaicin takaicewa, Allah madaukakin sarki ya nuna abin da ya shar'anta mana shine mu tsayar da addini, kada mu rarraba. Addinin nan ko shine aƙida. Aƙidar ku tana kunshe da usuluddin, ko usuluddin, ko usulul mazhab al'am, ko usulul mazhab al-khas. Sannan kuma akwai abin da ya shafi furu'uddin, sannan kuma akwai abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u. To a cikinsu kuma abu na farko da ya kamata a sani, abu na farko da ya kamata a sani shine tauhidi. Duba da faɗin Imamu Ali alaihi salam a cikin Nahjul Balaga, awwaluddini ma'rifatuhu, farkon addini sanin Allah maɗaukakin sarki. Insha Allahu a darasi na gaba za mu yi magana akan menene tauhidi lughatan, istilahan, sannan kuma me rabe-raben tauhidi. Yanzu za mu tsaya a nan insha Allah, mu haɗu a kashi na biyu. Wassalamu alaikum marratan ukhra.